Dillalai daga cikin 'yan arewa 'yan siyasa da dillalai daga cikin 'yan arewa malamai suka riƙa cewa Tinubu gogagge ne.
Tun lokacin da naga an ɗauki riƙon jam'iyyar APC an ba wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na tabbatar da cewa jam'iyyar APC za ta watse ga baki ɗayanta.
Sanata mai kasin ba, na ji ana ziga ka kai ma za ka fito takara 2027. To ina gaya ma baka shirya faɗa da gohin jirgi ba.
Wajen sa mu wuyi ya ƙwaƙulo wane ne ike da alhaki akan maganar shinkafar nan.
Ku zo mu kalli batutuwan siyasan nan tare. To mai sauraro, tare da sallama maficiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jami'u daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai za a yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta wani ka ta fara. Mu ma kuma mukan gwada cin gajiyar sashi nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokradiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya saita hara mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun arba ko da ɗan kada ba. Kudirin dokar gyaran haraji da a baya-bayan nan ya tayar da ƙura tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Jagaban ya mika wa majalisar daftarin kudirin da mafi yawancin al'ummar arewacin ƙasar nan suka ce ba sa goyon baya. Yanzu haka dai ya tsallake karatu na biyu a zuwan majalisar dattawan ƙasar. Zuwan majalisar dattawar da mataimakin shugaban majalisar da fito daga yankin arewacin ƙasar nan. Majalisar dai ta amince da karatu na biyu na dokokin gyaran haraji guda huɗu bayan zazzarfan muhawara a zaman majalisar na wannan rana. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ne ya jagoranci muhawarar, inda yawancin sanatocin suka goyi bayan dokokin, ciki har da Sanata Sani Musa da Sarki Dixon da Abba Moro da bulaliyar majalisar Tahir Monguno. Duk da yadda wasu 'yan majalisun suka nuna adawarsu na kin amincewa da kudirin, sai dai majalisar ta yi kememe ta kuma amince da dokokin guda huɗu ta hanyar kada ƙuri'u ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Godswill Akpabio. Amma da yake an ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, tuni da aka umarci kwamitin kuɗi na majalisar dattawan da ya shirya sauran ra'ayoyi daga masu ruwa da tsaki tare da gabatar da rahoto cikin makonni 6 kacal. Abin jira dai a gani shine yadda kwamitin kuɗin zai gabatar da ra'ayoyin al'umma. Koya masana tattalin arziki ke hasashen wannan ƙuduri in ya wuce, shin zai bunƙasa tattalin arzikin yankin arewacin ƙasar nan ne ko kuwa ungulu da kan zabo ake son yi wa yankin arewacin ƙasar nan? Sai dai yayin da kudirin gyaran haraji ya tsallake karatu na biyu, tuni shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali wajen ci gaba da ganawa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a ranar ta farko kenan da ya kai ziyarar aiki ƙasar. Alhamis ɗin nan ce dai Tinubu ya isa fadar shugaban ƙasar tare da tawagarsa da ta hada da ministan harkokin wajen ƙasar nan Yusuf Tuggar da ministan kuɗi Wale Edun da na tsaro Badaru Abubakar. A ɓangare ɗaya kuma shugaban Faransa ya shiga ɗakin taron ne tare da ƙaramin ministan harkokin waje na ƙasar da kuma ministan tsaron Faransa. Ana sa ran ƙasar nan da Faransa da za su kulla hulɗoɗi na diplomasiya da kasuwanci a lokacin ziyarar da shugaban ƙasar ya kai, wanda take zuwa bayan tagomashin da Faransa take ƙara samu a yankin Afirka. Inda za a iya tunawa, dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da ƙasashen da tare na yammacin Afirka kamar Nijar da Burkina Faso da Mali, inda ƙasashen suka yanke hulɗar diplomasiya da ita tare da karkatar da akalarsu zuwa ɓangaren ƙasar Rasha. Amma duk da wannan motsi da jagaban ke yi na tallafawa al'umma domin ganin sun fito daga cikin matsin rayuwa, har yanzu 'yan ƙasa na ci gaba da kokawa kan matakan da gwamnatin jagaban ke ɗauka da suke cewar ba za fitar da al'umma daga cikin wannan yanayi ba. Halin Man Sharaɗa ɗan siyasa ne daga nan jihar Kano, ya ce shugaban ƙasar ya rasa bakin zaren kamawa.
Yau shugaban ƙasa ya rasa ma me zai yi. Kafin ka shiga cikin ofis aka saka mutane a cikin gararin tashin hankali, ka ce ka janye subsidy. Wannan shine abin da ya jawo. Saboda haka duk wannan abin da shugaban ƙasa kake yi, waɗansu abubuwa ne ta baya ta rago, domin magana ce ta gaskiya. Na faɗa a baya tun kafin Tinubu ya zo, na ƙalubalance shi cewa ba zai iya mulkin nan na Najeriya ba. Aka ce ai zai iya. Aka samu dillalai daga cikin 'yan arewa 'yan siyasa da dillalai daga cikin 'yan arewa malamai da dillalai.
Ɗaya daga cikin 'yan arewa jama'a gari suka riƙa cewa Tinubu gogagge ne, shine ya riƙe Lagos, shine ya ciyar da ita gaba. Bayan Lagos tun turawan colonial master suka ci gaba, domin gari ne da suke da ruwa, suke da arziki. Amma aka ce wai Tinubu ne ya gyara Lagos. Yau duk abin da na kalubalanci Tinubu cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba, ya tabbata ba zai iya mulkin Najeriya ba. Magana ce kawai ta yana so ya zo ya mulki, mulki irin na alfahari, amma gashi an saka mutane a cikin gararin tashin hankali.
Aka ce ba shi ya karzo man ba, wai rataya aka bashi. Tsohon shugaba Muhammadu Buhari da ya bar mulki shine aka ce ya ragargaza ƙasar ya danƙa masa, yanzu shi kuma yana ƙoƙarin shawo kanta.
Wato waɗanda ba su san tarihi ba ne suke faɗar haka. Ai Obasanjo lokacin da ya riƙe Najeriya ana ta koke-koke ya ƙara kuɗin man fetur, amma da Umaru Musa ya zo, saboda yana da ajanda, yana da tsari, ya kalli abin ya ga ƙarin bai dace ba, ya rage kuɗin man fetur, kuma aka yi control price, mutane suka ci gaba. Tinubun nan fa zaɓarsa aka yi saboda ana tunanin cewa akwai matsala a tsohuwar gwamnati da ta wuce, amma da ya zo mutane suna gindin gaba, ya sa janwe ya tura su cikin rami, kuma yanzu shi zai ce zai ciro su. Magana ce ta baya ta rago. Shugaban ƙasa Jagaban, ka jawo da baya, ka dawo da Najeriya yadda ka same ta, talaka ya riƙa ci so uku a rana. Amma magana ka ce wani wai kaza kaza bata taso ba, ka dawo da subsidy. Wannan shine ya saka mutane a cikin gararin tashin hankali.
Halluru mai sharɗaɗɗen siyasa daga nan jihar Kano. Daga cikin matakan da gwamnatin Jagaban da ya ta ɗauka a 'yan kwanakin nan akwai batun raba tallafin kayan abinci samfurin shinkafa a jihohin ƙasar nan 36, wanda ta aikewa jihohin ƙasar nan 36, ciki kuwa har da nan jihar Kano na rabon. Jihar Kano kuma ta rabauta da irin wannan tallafi, in banda 'yan kwanakin nan da ake zargin wasu masu tsananin son kansu ne sun taskace shinkafar mai ɗauke da hoton Tinubun a wani sto. Hakan ta sa 'yan siyasa irin su Abdul Jami'an Katsari bullowa suna tofa albarkacin bakin su.
Da yanna ya iya ƙoƙarinsa wajen sa Muhuyi ya ƙwaƙulo wane ne ike da alhaki akan maganar shinkafar nan. Dole a zo a gaya mana. Muhuyi, yanzu al'ummar jihar Kano sun zuba maka ido su ga me za ka ce akan maganar shinkafar nan. Mu kuma da muke kare mutuncin gwamnatin jihar Kano za mu ga shinkafar nan ta waye. Idan shinkafar nan ta Ganduje ce ko ta Barau ce bisa zargi, to wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa za mu ga da yanna za ku kwashe a hannun mu a siyasance, domin wa'annan abubuwa ba zai yi wa ɗauko kaya na talakawa a zo a kawo su kuma ku kasance kun je kun ajiye kuna canja buhu. Wato idan azumi yayi ku riƙa fitowa da shinkafa kuna baiwa talakawa da zuwan cewar ku kuka siya da aljihun ku masu tausayin talakawa ne, to ba zai yiwu ba. Dole a wannan lokacin a gaya mana wannan shinkafa ta waye. Muna nan muna jira a matsayin mu na talakawa. Ba zai yiwu kasance a riƙa yin abubuwan da bai kamata ba. Sharri dan aike ne. Yau gashi ƙofar su sun kulle, sun sa sakata, amma sai da ya buɗe ya shiga ya je ya same sa inda suke.
Aka ce taskance wata shinkafa aka yi domin aiwa al'umma ko kuma a rabawa Kanawa a nan.
To ai buhu suke canjawa, an ɗauko wani buhu mai hoton doki da shi kansa wannan jagojagon a jiki, ana canjawa buhun jagojago ana ajiye shi a baya, buhun kuma shinkafa wanda yake mai dokin nan ana zubawa. Za a zo ko a tafi da shi kasuwa ko a je a ajiye, a riƙa cewa an bayar Kano ta Arewa, an bayar Kano Central, an bayar Kano ta Kudu. To babu wani mutum da zai zo yi decoration da talakawan jihar Kano, yi ado da rigar su, ga cikin rigar su. Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanda yake tiritiri da al'ummar jihar Kano, da yanna ko da wani lokaci ya zo zai yi budget yake baiwa ilimi kaso mafi tsoka, domin al'umma sai sun yi ilimi za su san kansu, za ma su bauta wa Allah, za kuma su san me ya kamata su yi yau, me ya kamata su yi gobe, domin ilimi shine yake sawa ɗan adam ya zama nutsatse, ya sanya zai yi ya samu abin da zai samu dan ya adana. Amma wanda ba shi da ilimi bai san daga ina yake ba kuma bai san ina zai yi. Muna gode maka mai girma gwamna, domin wayannan abubuwa da kake yi na alkhairi a jihar Kano, babu abin da mutanen Kano za su yi maka sai dai su yi maka godiya 100% mai girma gwamnan jihar Kano. Na ji ka naɗa kwamiti wayanda za su tantance wayanda yaran da za su tafi zai su yi digiri na biyu. Muna godiya mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan shi yake nuna cewa ka ɗauki hannu na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka kalli wannan gada da ake a Tal'udu, ka kalli wannan gada da ake a Dan Agundi. Idan ka kalli irin wannan gadojin, ba gadoji ne irin na Ganduje ba. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi kai kake bin mu bashi, ba mu muke bin ka bashi ba, domin abin da ka ɗauki alƙawari a yaƙin neman zaɓe ka cika shi, abin da ma baka faɗa ba ka zo kana yin sa. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya riko da hannayen.
Abdul Jami'an Katsari daga tsakar gidan jam'iyyar NPP. Sai dai da alama turka-turkar da ta bullo kai a tsakar gidan jam'iyyar APC kan batun shugabancin jam'iyyar ta ƙasa na ci gaba da ɗaukar sabon salo, duba da yadda masu faɗa a cikin jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa suka fara cewa tilas jam'iyyar ta dukkanin mai yiwuwa na gudanar da zaɓe domin ganin mulkin ya koma ainihin yankin da ake sa ran zai koma. Wani jigo a tsakar gidan jam'iyyar APC na Gutan ya ce shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a halin yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na ƙulla ƙullalliyar yadda jagororin da suka fito daga yankinsa za su goya masa baya na ganin ya ci gaba da zama a kan kujerar shugabancin jam'iyyar.
Gunat, wanda ɗaya daga cikin mambobi na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya gabata, ya ce shugaban jam'iyyar na ƙasa a halin yanzu yana ƙoƙarin yi wa yankin arewa ta tsakiya zagon ƙasa ne domin ganin kujerar ta ci gaba da zama a yankin arewa maso yamma, wato yankin Darakta Abdullahi Umar Ganduje ya fito. Da alama wannan hayaƙi fidda na kogi da ake ƙoƙarin yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ɗauki hankalin wasu 'yan siyasa a nan jihar Kano. Da tuni suka fito suka fara tofa albarkacin bakin su a kan al'amarin. Muji Sigan Jingawu, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, ya ce mai jiya ta ballantana yau, ya san dama za a rina.
Tun lokacin da naga an ɗauki riƙon jam'iyyar APC an ba wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na tabbatar da cewa jam'iyyar APC za ta watse ga baki ɗayanta. Domin an ɗauko mutumin da bai iya cin zaɓe ba, bai san kuma yadda ake cin zaɓe ba, kuma ba mai kishin taimakon talakawa ba, mutumin da ya riƙe jihar Kano ana munna zai tafi, amma aka zo aka ɗauki jam'iyyar APC ga baki ɗaya ta ƙasa aka ce an bashi. To inda ya ruguza ta a jihar Kano, da yadda Allah ya ɗauko hanyar zai ruguza ta takin ƙasa ga baki ɗaya a rasa. Wannan yake nuna cewa in Allah ya yarda, gwani na shugaban ƙasa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine wanda zai cinye zaɓensa da yadda Allah, Malam Shehu.
Yayin da kake waɗannan kalamai, 'ya'yan jam'iyyar APC da ke nuna goyon bayansu da yadda shi tsohon gwamnan na Kano ke jan zaren shugabancin suna cewa ba su taɓa shaida shugaba jajirtacce ba mai haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar ta APC kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ana mai tabbatar ma da cewa talakawan jihar Kano da ma na Najeriya gabaki ɗaya ba su da ɗan yatsan da za su dangwala wa jam'iyyar APC. Ka dangwala wa APC, ka dangwala wa shinkafa ta ɓace. Ka dangwala wa APC, wahalar man fetur. Ka dangwala wa APC, rashin tsaro.
Matashi Mujisigan Jingawu, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin Sa, ɗan jam'iyyar NPP. Sai tuni alamu suka nuna cewar sanatan Kano ta Arewa na shinshine shinshinan kujerar gwamnan jihar Kano a wani salo na in kaga kare na shinshina takalmi. Irin wannan yunkuri na sanatan dai ya sa yan halaliyar jam'iyyar NPP daga jihar Jigawa fitowa suna kiraye-kirayen cewar sanatan bai shirya tunkarar waccan takara ba, in ji Harisu Dan Malam Beguwa.
Sanata mai kasin ba, na ji ana ziga ka kai ma za ka fito takara 2027. To ina gaya ma baka shirya faɗa da gohin jirgi ba. Dukkan waɗannan abubuwan da kake, al'ummar jihar Kano kar suke ganin ka, domin su mutane ne wayayyu, masu basira, masu hankali da tunani da ilimi, wannan kuma ba a sayan su da kuɗi. Babu wani mutum wanne ya taɓa zama gwamna a jihar Kano wanne zai ce yau ya bugi ƙirji ya ce yau kuɗinsa ne ba shi gwamna a jihar Kano, sai dai mutunci da kuma zaton cewar za ka yi masa abin da ya dace. Saboda haka al'ummar jihar Kano, kifi na ganin ka mai jar kuma sanata mai kasin ba, ina mai sake tabbatar maka cewa kujerar kama wannan ta sanatan da kake kai, in Allah da al'ummar yankin kama sun ce kafin 12 rana 2027 in Allah da sun tika ka da ƙasa, sakamakon abin da suka tura ka daban, abin da kaje kake yi daban. Domin a yanzu bisa zargin da ake kama cefanar da al'ummar yankin da suka tura ka wakilci, kayi gwanjan su, sai abin da ka ga dama za ka zo ka ɗan yaga masu yan la'ada, domin dama kai ba mu taɓa ji ka tahi a majalisa ka ce no ba. Duk abin da aka zo da shi ba abin da ya maka kai in dai kayan aiki zai gifta ka ji alat, to kai ba abin da ya dame ka. Duk ma irin abin da za a yi a je a yi, lissafin ka shine bari ka dan zo da dan wani yan la'ada ka sai jama'a su ci gaba da baka da dama ka ci gaba da yin abin da ka ga dama. To al'ummar jihar Kano sun ce ba irin wannan siyasa suke ba. Wanda bature ma lokacin da izo ƙasar nan, a yadda aka ba mu tarihi, to da izo jihar Kano duk irin wayan da bature yake da shi, da izo jihar Kano haka ya haƙura ya bi su, domin su ba su yadda an yi musu wayan ba tun lokacin ana cewa da bature zaki. To balle kuma yanzu, Allah na tuba, kai yanzu har ka rinka tunanin ma cewa zaka zo ka sai al'ummar jihar Kano da kuɗi. Wani abu kai na kare mutuncin jihar Kano? Wani abu kai na kare arewacin Najeriya? Wani abu kai na kare yankin da suka tura ka wakilci?
Da kalaman na Harisu Dan Malam Beguwa zan fada siyasar jihar Kano gadan-gadan, da har zuwa wannan ƙarami dai gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo bisa ayyukan da yake yi wa Kanawan Dabo. Mu kuma fara ɗaukar kalaman da ke fitowa ta bakin Muktar Kawo don Rijiya da ya ce babu wani ɓangare na ci gaban al'umma da gwamna Abba Kabir Yusuf bai taɓa ba, a don haka gwamnan dingayi.
Da yaba mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf. Abba Kabiru Yusuf da yana wakiltar dukkanin mutane, kowa yana ce da kai yayi, kowa yana ce da kai well done. Yan fansho sun ce well done, yan ƙungiyar kwadago sun ce well done. Ka taɓa ko ina da ko ina, ba inda baka taɓa mai girma gwamna, ka taɓa ma'aikata, ma'aikata suna godiya.
Amma akwai wasu ɓangarorin da ake cewa har yanzu gwamnatin taku bata kai ga taɓawa ba.
Ai ba wani ɓangare da mai girma gwamna bai taɓa ba. Mai girma gwamna ya murƙushe kowa da kowa. Yanzu a nan Kano faɗa adawa a nan Kano sai dai baki. Rufa'i Sani Hanga, muna gode maka Da university da kawo ta Kura, sai dai ina mai baka shawara da ka je ka haɗa kai da mai girma gwamna kafin a yi ma approval a fara karatu a makarantar nan ta Kura ta sport. Wai waye ma yake magana APC? APC ta jefa mutane cikin masifa. Yanzu Abba Kabiru Yusuf yake tsamo mutane daga cikin rajihunsu. Abba Kabiru Yusuf, mutanen Nasara suna godiya da wannan haɗin da kai mana na Ogan Ɓoye da Aro.
Amma aka ce fa jam'iyyar APC ce misali ta zama dodonniyar.
Da Allah ba na son wannan magana, ka ƙyale ni na tallata gwamnati na da abin da ake. Waye zai magana APC? Haɗin da mai girma gwamna kai mana da Aro da Ogan Ɓoye a Nasarawa, muna godiya. Da Aro da Ogan Ɓoye to da mutanen da ka haɗa mana, magadanka, magadan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ogan Ɓoye ne tun kafin ya shi gwamnati ya fara yayyafi yawa 'yan ƙungiyoyi yayyafi. Daga inda giran ya landin, duk ɗan siyasa Nasarawa za a fasa bakin tulu kowa ya sha.
Za ku haɗiye su kenan baki?
Ai gaba ɗaya ma mun haɗiye su, har Nasiru Yusuf Gawuna bayan mun haɗo shi ya dawo.
Amma aka ce har yanzu wayancin shugabanni naku ba su fara wasu ayyukan da al'umma za su gani ba a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Yaushe aka karamar hukumar Nasarawa? Kwata-kwata an yi ta ne a wannan wata, tun kafin giran ya sauka ba aka fara aiki.
Ɗan gwagwarmaya Muktar Kawo Dodon Rijiya daga yankin karamar hukumar Nasarawa. Kalaman na Muktar Kawo sun sha bamban da wacce ke bulla ta bakin Hamisu Ɗan Kolo da yake cewar yanzu jihar Kano addu'a kawai take buƙata, kuma bai kyautu waɗancan 'yan Abuja su dawo jihar Kano ba suna kulle-kulle.
Har kullum muna ƙara gaya muku ƙarewa jihar Kano addu'a na zaman lafiya da kwanciyar hankali ya tabbata a jihar Kano. Yanzu saboda Allah da Annabi, wannan mutumin na Abuja ba zai bar jihar Kano ta zauna lafiya ba. Yanzu menene amfanin ka zo ga sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda doka ta yadda da shi, al'ummar jihar Kano suka yadda da shi, wai za ka zo kai wani abu, wai menene foundation, wai ka kirawo tsohon wamban Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ka ce shi zai je gurin nan? Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Muna kira ga jami'an hukumar 'yan sanda, ya kamata ku ɗau mataki akan shugaban jam'iyyar nan na riko Abdullahi Umar Ganduje da shi da mukarrabansa, kuma gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf nan gani nan bari. Kuma muna kira ga zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya sani cewar al'ummar Kano ba za su so ya bari wannan ɗaurin aure da ake cewa za a yi a wannan gidan Nasarawa ya bari ba, domin ba gurin ɗaurin aure ba ne ba wannan.
Amma su ma yana ce 'yan Kano ne kuma suna da hurumin su gudanar da dukkan wani abu da ya shafi jihar Kano.
Ai duk duniya babu wani mutum da yake da iko a kan ƙasa irin mai girma gwamna. Ya kamata mai girma gwamna, wannan gida na gwamnatin Kano ne, ka fitar da kowaye a wannan gida domin al'ummar Kano su ci gaba da amfana da wannan gida. Ya kamata mai girma gwamna, a nan ya kamata ka ringa kansul a wannan gida. Kuma muna kira ga al'umma su sani cewar nan ba da jimawa ba, cikin ikon Allah, wasu 'yan gandujiya wasu a ƙaramar hukumar Dala, shirye-shirye yayi nisa, za su dawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙarƙashin jagorancin majority leader Honorable Lawan Husaini ce ɗaya ɗan gurasa. Lawan Husaini sai ɗaya ɗan gurasa, abin da kake yi al'ummar jihar Kano sun ce suna tare da kai 100%. Kuma wannan kujera ta Abuja da muka samu wancan wanda yake so ya nuna shi ya isa, in Allah ya yarda kai zaka tafi Abuja ka wakilci ƙaramar hukumar Dala a majalisar dokokin Najeriya, domin irin aikin da kake yi na ƙara rayuka da dukiyoyi da daraja ta al'ummar jihar Kano a majalisar dokokin jihar Kano, likafarka ta cika ba. In Allah ya yarda kai zaka canji Aliyu Sani Madakin Gini da yake ganin ya isa.
Matashi Hamisu Ɗan Kolo, shugaban ƙungiyar Abu Mai Amana ne. Da waɗannan batutuwa na siyasa mu koma layin masu yabo da san barka da yadda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ɗin ke tiriti da al'amuran Kanawan Dabo, musamman ma ayyukan raya ƙasa da gwamnan yake yi wa Kanawan. Sanin Kanawan ne kuma cewar tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin ci gaba da wasu ayyukan hanya a yankunan karkara. Hakan ta samun tar ɗan da Minjibir ya shigo yana cewa waldan gwamna da ma dukkanin wasu masu hannu wajen aikin hanyar su, amma bai gushe ba sai da ya aika da wani sako irin na siyasa a yankin su.
Dukkanin wanda yake da hannu wajen kawo hanya da ta tashi daga Kuka Bakwai ta tafi Kilawa, ta tafi Wailare, ta tafi Dambawa, ta tafi har Dambatta, wannan wanda ya kawo wannan hanya muna godiya. Mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen wannan hanya, wannan feeder road da ake, muna godiya. Kuma mutanen wannan yanki, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon dan majalisar jiha domin a daɗa jajircewa inda za a yi muku kwalta, domin shekara 40 kuna nema ba a samu wannan hanya ba. To kaga yanzu muka fara samun ci gaba a ƙaramar hukumar mu. To amma duk da wannan, su 'yan siyasar da suke ganin dole sai ka yi biyayya a gare su, ko kuma a'a dole ne kai.
Kai sai ka zama cewa baka san kanka ba. Kowace irin gwamnati ta zo, irin wannan ribabbin 'yan siyasar da ba ku da abin yi sai aikin zagaye mai mulki, ku ki tsaya a taimaki mutane, kuma har abada ba ku iya amfana, kullun rigar ku a tawaiwaye. Saboda haka hana wani hana kai. Saboda haka muna kira da duk wani wanda yake ganin sai ya je ya rabe jikin mai mulki za a hana wasu a taimaki wasu, to wannan ba siyasa ba ce. Mu kuma wannan duk abin da ka ji mun yi na yabon ko mai mulki ko na abu, in rigima ce a siyasar karamar hukumar Minjibir, kowa ya san mun iya rigima, kuma ba dogaro muke da mulki ba, kowa ya riga san muna da abin yi. Muna so mu ga rubabbin 'yan siyasa na karamar hukumar Minjibir, ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Shugaban karamar hukuma, muna ba da shawara, ya kamata duk mutumin da ya zo da shawara ka ɗau ta kirki ka ajiye wadda ba ta kirki ba, domin an yi ciyamomi a baya wanda siyasar nan ba iya taimakon mutane ba. Wannan ba siyasa ba ce, wannan dattawa suke, wannan siyasar da kuke ba siyasa ba ce ta ci gaba.
Me ya faru a ƙaramar hukumar taku ta Minjibir kake irin wannan bayanai haka?
Shawara dai muke ba shi wannan sabon shugaban karamar hukuma, duk wanda ya zo da shawara, ko ni ne na zo da shawara, ko ma waye ya zo da shawara, a tsaya a duba shawara a ga wace iri mutum ya zo, ta ci gaban al'umma ce ko ta ci gaban kai ne. Wannan 'yan siyasar da muke so mu ba su shawara, domin ya zama wajibi mu mun yarda cewa inda rabon mu gwamnati da za a fara a yi da mu, in ba rabon mu kowa ma mutum zai zama dan karuna, ba mu da bakin ciki. Kuma ko shugaban kasa ne zai sauka a bayan mulki, wallahi ba na bakin ciki. Amma ya zama wajibi siyasa mun iya rigima, mun kuma iya gayawa kowane irin mutum ne, mutukar mun dangwala makura ko mu dangwala ma ba. Amma gaskiya karamar hukumar Minjibir, in banda zuwan mai girma gwamna, ba fa kilomita 1 kwalta karamar hukumar Minjibir. Duk lokacin da aka zo siyasa kawai wasu mutane ne suke rabiya suke cinye kayan mutane, amma irin wannan siyasar da ake ta yanzu ba za mu bari ba. Kuma muna kira da dukkanin wanda yake da mukami a karamar hukumar Minjibir a duba Allah taimaki yan jam'iyya.
Amma yanzu kake bayanin ko ke madalla akan waccan aikin hanya da aka muku, me za na kuma da hankali wajen fito da ayyukan da su hukumomi ya kamata su yi a wannan karamar hukuma ta ku ta Minjibir maimakon wannan rigime-rigime?
Ba nan zuwan gwamna ba Alhaji, kilomita 1 kwalta, na rantse da girman Allah karamar hukumar Minjibir gwara mutumin da yake a Agadas akan dan karamar hukumar Minjibir. Tsohon sanata Lado Dan Marke, saboda yana da yan uwa a yankin nan, ya zo ya mana kwalta ta fita kilomita 20 a karamar hukumar Minjibir. Amma duk wanda aka zaba kawai mutane sai dai ba za a iya zuwa a tuna gwamna haƙƙin hanyar da ta tafi a al'umma ba. Shi yasa dole mu ci gaba da kira da dan majalisar jiha da dan majalisar tarayya da shi shugaban karamar hukuma da duk wanda suke kiran kansu su ne dattawa ko kas. Muna kira gare ku ku alƙawarin da mai girma gwamna yayi ranar da ni aka samu jahula, radda aka zo kamfen karamar hukumar Minjibir ranar Juma'a, mai girma gwamna yayi alƙawari da ikon Allah zai mana hanyar da ta yi daga Ungogo zuwa Minjibir, da hanyar ta daga Tsame Kifi zuwa Kunya. To ya kamata ku je, domin shi gwamna ba Allah Musur ba ne, dole sai an je ana tuna masa. Irin gwamnatin da aka yi ta baya kenan ta APC, kowa baya so a je a yi abin da ya kamata, saboda kawai su ba buƙatar su kansu ya za a yi allowance ɗin da aka kawo shi za su iya sa a jiwonsu, saboda su suna amfana, al'umma kansu amfana. Dan Allah muna roƙon ku, mu masu biyayya ne a gare ku, ba masu a ce mun zo tun muna yin tuni a ce mun zo muna ƙalubale, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a taimaki al'umma karamar hukumar Minjibir, a tuna gwamna a zo a yi mana wannan hanyoyi guda biyu.
Muntari ɗan daren kwana Dumawa daga yankin karamar hukumar Minjibir. Ficewar sa ake da wuya sai ga Hajiya Umma Dotsa, ɗaya daga cikin mata masu yafa jan mayafin amana, da ta shigo tana yi wa lamba ɗayan godiya bisa taimakon da yake yi wa Kanawa tare da haƙurƙutar da masu buƙata ta musamman, har ma take cewa da sanin layi zai zo kansu.
Wa mai girma gwamna godiya da irin abubuwan na alkhairi da yake wa mutanen jihar Kano. Babu abin da zamu ci sai dai mu ci Allah ya riko da hannunsa, Allah ya kara masa lafiya. Mai girma gwamna ya taimaki mutane, ya taimaki tsofin kansiloli, an bibbiya su kuɗin su, ga 'yan fansho suna ganin kuɗin su, ga ma'aikatan gwamnati suna samun kuɗin su akan lokaci. Babu abin da zamu ce mai girma gwamna. Su kuma masu buƙata ta musamman da suke cewa a wannan gwamnatin ba su da gata, ai ba wanda yake da gata ma kamar masu buƙata ta musamman, domin tun da ake gwamna a cikin jihar Kano ba a taɓa wanda ya zauna ya sha ruwa da masu buƙata ta musamman ba sai irin gwamnan adalci. Shi ya zauna ya sha ruwa da masu buƙata ta musamman, sannan ya ɗauki alkhairi kowanne ya masa a hannun. Saboda ko masu buƙata ta musamman bai kamata kuna complain da gwamna kuna cewa baya ƙaunar ku ba. Mai girma gwamna shi yake ƙaunar ku, kuma da yake cewa za a muku SA komai lokaci ne, yana sane abubuwan ne sun yi yawa, amma in Allah da mai girma gwamna yana sane da ku, ku mutane ne masu daraja kuma ana sane da ku. Mai girma gwamna yana sane da ku, za a muku wannan hukuma da kuke faɗa. Saboda haka amma ni in dingaji ana cewa wai mai girma gwamna baya son masu buƙata ta musamman, ni na san wannan abun ba haka ba ne. Ka duba kaga tunda ake cikin gwamnatin jihar Kano a cikin tarihi wani gwamna ne ya tara masu buƙata ta musamman ya zauna gurago makafu dukkan su dai kutare aka zauna aka sha ruwa, suna shan ruwa yana shan ruwa. Bayan an sha ruwa ya je kowane tebur ya musu fatan alkhairi, an sha ruwa lafiya, da kanshi yake zuwa da kafa ya musu fatan alkhairi. Babu wanda ya mutunta su ya daraja su kamar Balaraban gwamna.
Hajiya Umma Dotsa daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa fidda kai a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwana Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na gabatar a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfaɗo da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugun Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.